Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A cikin Twitter waɗansu malamai sun yi ƙoƙari su bayyana muku lokacin fitowar alfijir. To gaskiya ba ƙaramin wato duhu kuka shiga ciki ba. Kun kasa samun waɗanda suka san addinin nan su shiga gabanku akan shugabanni, kamar yadda Allah ya aiko manzanni, annabawa tsaida umarninsa, da ku kun kasa. Dalili Allah kaɗai ya sani. Ni na ɗauka abin da ke faruwa ga musulmai irada ce kauniya, ba irada ce shar'iyya ba. Kusan bambancin waɗannan kalmomi guda biyu. Don saboda haka wanda ya rayu akan irada kauniya ba ruwanka da shi, ba yadda za ka yi ka fassara mashi addini ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka iyawa, kauniyi ne. To amma in shar'i ne to zai fahimta, don saboda ya tashi ya nemi ilimin. To mun ba mu tashi muka nemi ilimi ba, ya za ka yi ka ce matacce wai za ka tada shi daga bacci, kurma, makahu, bebe, wanda bai iya komi? To mu tsaya don Allah da annabi, kowa ya san ƙarfinsa. Ku ci gaba da abin da kuke yi, ina ba ku shawara, don saboda kauniyi ne. To amma idan ku ba kauniyi kuke kuna da shari'i, me yasa ba ku fahimta? Kuri makaranta kenan. Ita wannan aya ta 187, shi yaushe aka sauko ta? To a waɗansu littattafai sun bayyana cewa shi wannan ayar kamar an soko ta ne lokacin da wani banasare Addi ibn Hatim Tai'i ya shiga musulunci. Yaushe shiga musulunci? Ku je ku nema. In uwana, kun fara yi fa aka a taimaka muku tsintuwa, shi sa kuke cikin wannan wahala. To baka tsintuwa a duniya ka ce ba za ka yi tsintuwa a tashin kiyama ba. Hadha alladhi ruzuqna min qablu wa utubihi mutashabiha. So kamar a ce ni iri na ba na gaskiya, kamar ina cewa ina fata Allah ya gafarta mani, don saboda ban san Allah ya ce ina magana ina farin ciki ana wulakanta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa ya ce in yi? Fadhakir inna fa'ata dhikra. Allah na iya kama ni da wannan in sharti. To ni da na yi wa'azi bayani shekara 35 ba a yadda ba, shekara 32 ba a yadda ba, don me zan ce zan ci gaba da ba da fatawa? Illa hajatin fi nafsi ya kuma qadaha, haka zan ce ma Allah. Ina fata a samu mutum guda ɗaya, tun har yanzu ban samu ba. To ku je ku nemi tarihin Adi ibn Hatim Tai'i, yau shiga musulunci. Shi karatun addinin musulunci tilas kowa ya tashi, don saboda akwai rikici a cikinsa. Kowa na ba da abin da ya sani ne game da tarihi. Amma suna ɗaya ce. Idan Adi ibn Hatim Addiyu ya musulunta, waɗansu sun ce shekara 11 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wata Muharram. Waɗansu sun ce shekara 9, kai ko dai menene dai, sun ce kuma shi ne wannan tambaya, ya ce zai samu zare baƙi da fari ya sa ƙarƙashin matashin kansa. To ba ku san abin da ma yadda ake fahimta hadisi ba. Shin yanzu in aka ce Adi ya shiga musulunci shekara 9, shin wai me ake yi kafin bayan shekara 9? Ba su san yadda ake ganin alfijir ba? To yan uwana musulmi, Wannan hadisi al-khubur ne, labari ne. Shi ne yake nema don saboda Bani Isra, don saboda Nasara ne. Ɗaukar suhur shi ne ya bambanta mu, su ba ruwansu da ɗaukar suhur. To, yaushe Adi ya mutu? Ya mutu shekara 120 bayan hijira. Shekara 68 bayan hijira, yana da shekara 120. To kun gani kenan, 'yan uwana musulmi, kamar da nake ce maku, in kuna so ku shiga aljanna, don saboda kurakuranku wanda suka yi kanta, to tilas ku tashi kuna ijtihadi, ku gwada ma Allah subhanahu wata'ala kun yi kuskure. Kamar ni ma kaina ina gwada ma Allah subhanahu wata'ala na yi kuskure, amma ne kuskure na ba akan girman kai ne ba, akan jin abubuwa ne. Wallahi da an fito da gaskiya ta lokacin kafin 1990, ko kuma an taimaki ubana an ƙara bashi bayani game da ganin alfijir, to wallahi da yadda ake sallah ko wallahi da hankali na ba zai tashi ba. To amma da na tuna ba yadda nake sallah ba akan sunna ba, sai hankali na ya tashi. In ce to shin Allah zai gafarta mani? To gaskiya ba ku san yadda ake ganin alfijir ba, ba wani malami, don saboda ba ku karatu. Na ce ku karanta littattafai da yawa wanda nake tsammani ya kamata ku karanta sharhi. Ba kurum duk 'yan boko hadisi sai su ɗauki turanci, wasu sun iya, sun san musulunci, hadisi sai da sharhi, kuma ba hadisi ɗaya ba. Na ce ku karanta littafin Imam Ahmed, hadisi na shi, na manta ko hadisi ko da sihili na ma'ash 18 ne, na malamin Ethiopia 42. Sifili 42, duka hadisai 27,000 ne. Ku je ku nemi wannan hadisan ku gano yadda ya bayyana yadda ake ganin alfijir. Ni ba zan gaya muku ba, don saboda ba ku da ni ba, ba na son a san ni. So ba wani malami wanda ya san a duniya yadda ake ganin alfijir ban da ni. Ku ɗauke ni Elon Musk, na fi kowa arziki wannan ilimi a duniya, kamar Elon Musk yake. Ba zan ce namu ba, duka duniya gaba ɗaya Elon Musk ya fi su arziki. To na fi ku sanin ilimin wannan. Assalamu alaikum wana musulmi.